Allah ya saka musu da aljanna, musamman shugaban wannan markazi na Multazam. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala yadda ya wannan abu don neman yadda Allah, muna roƙon Allah ya yarda da shi. Kuma muna roƙo sauran 'yan uwa waɗanda suke agniya'u su yi koyi da shi. Kamar yadda na'ibi ya gabatar, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa 'yan uwa da suke da arzuka ba na haɗa magada faɗa ba ne. Alhamdulillah, kamar yadda aka gabatar da jawabi na ganin cewa an sanya wannan rana ranar 16 ga watan Rabi'u Awwal domin ta zama ranar da aka karrama dukkanin wani mai kiran sallah, domin game kowa sai Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amma dai mun ɗauki cewa mu ba wani first batch ba ne da second batch, mun ɗauki cewa an yi muna ne gaba ɗaya. Da haka muna godiya ne cikakkiya, domin babu wani alami da an ka hitar tun daga tsarin gwamnati har wani mutum wanda ya tara mu aka ce ga wata karramawa a yi mana. Don haka wannan ita ce gaskiya al'amari, mu yi godiya ga yadda aka karrama dukkanin ladanai waɗanda suke kiran sallah a masallatan Juma'a. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala da waɗanda suka halarto domin karrama mu da waɗanda suka yi ƙoƙarin haɗa wannan biki na karrama, muna roƙon Allah ya karrama su da aljannar Firdausi. Abu na biyu, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, lallai haƙiƙa al'imamu daminu wal mu'azzin mu'taminu. Sau tari akan yi amfani da kalmomi na Hausa a ce liman baya, ladan ba shi arziki. Amma dai alhaƙiƙanin gaskiya muna ƙara godiya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana wadatar zuci, domin idan ba mu haɗu haka ba, ba mu gode ma ni'imar da Allah ya mana ba. Abinda bai haɗuwa ne, amma dai in ta kama a haɗi, dole a haɗi. Tun daga shugabanninmu, uwayenmu limamai da na'ibai da ladanai da hadimai, yanzu wata 8 abinda ake bayarwa babu shi. Kuma da yawa wannan abin mutanen da suke cikin karkara gare shi suka dogara, har ma wasu da suke cikin birni. To amma tun da ta kama a faɗi, dole ne mu faɗi, tun da muna wakilta al'umma. Duk inda ya kamata a tafi mun tafi, amma dai muna da kyakkyawan zato ga Allah, insha Allah za a cimma ƙarshen al'amari. Lokacin da ya gabata mun shirya seminar wadda muka yi ta a UBE Center, wadda muka yi ta yawo da takardu na roƙo. Abinda muke da shi a lokacin naira miliyan 1,600,000. Mun yi estimate na naira miliyan 3,800,000 da wani abu domin mu yi seminar ta kwana 7 kamin Ramadana. Abinda muka samu wannan seminar ma kaifa nastaqbilu Ramadan, abinda muka samu wannan seminar kenan. Amma dai kacar wacar da kyar, wallahi ba mu samu naira 10 daga wani mutum ƙwara ɗaya ba wanda ya taimake mu don yin seminar nan. Kuma wannan aiki muna so mu sanar da 'yan uwa ladanai cewa wani irin haƙƙi ya rataye na al'umma ga ladan lokacin buɗe baki da lokacin sahur. Aikin da muka yi kenan a UBE Center. Allah ya ji kan darakta Alhaji Aminu Kanoma, ya taimake mu, muna roƙon Allah ya mishi gafara. Darakta ne quality assurance a UBE. Mun rubuta, an ce mana abin da za mu kashe 360,000 wanda za mu sayan gas kawai. Za mu biya 150,000 na sayan katifa na masu kwana, amma ya ce gaba ɗaya wannan abin gaba ɗaya ya ɗauke. A wannan lokacin ya yi mana abin da za mu iya faɗi, kuma yanzu ma da ba shi raye ya yi mana abin da za mu iya faɗi. Don haka bayan shi akwai mazaunai da muka shiryawa a masallatai muke yin mahadarori akan kiran sallah da kuma yin iƙama. Yaya ya kamata a yi kiran sallah? Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, akwai inda da yawa babu madda, mutum ya sa madda ya ce hayya ala sala, hayya ala sala, kuma maimakon swadun sai ya sa sinu. Akwai kuma inda mutum zai yi ismul jalala sai kawai ya sa mashi madda. Akwai da dama wurare waɗanda in za mu bi tsarin yadda mai Izziya ya kawo su, yadda aka kiran sallah, kalmomin nan, bi iznillahi ta'ala za mu rabauta daga yadda aka kiran sallah kuma a samu nasara a kan shi. To amma dai galibi wayancan waɗanda suka gabata sai su mutum ya gama tauri, ya gama shan dauri, sannan ya dawo ya ce ya dawo mu hanya, sai kama kiran sallah. Daga asalin kalmar ladan bai kuɗi daga wayancan ne wayanda aka ambata.
Ba ruwanmu da dauri, kuma babu ruwanmu da ta'addanci. Muna roƙon Allah ya nisanta mu da ta'addanci. Mun samu kanmu a cikin wannan aiki, muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagora. Daga ƙarshe, ina so mu yi kira ga sauran 'yan uwa, tunda ga abun galibi yana tafiya live. Sauran 'yan uwan da suke da hannu da shuni, ko inda kila ƙarancin arzikinsu, yawancin arzikinsu bai kai ɗaya daga cikin uku na wannan shugaban wannan markazi ba, amma dai da yake Allah tabaraka wa ta'ala ya samu shi don Allah, to muna amfani da wannan dama mu yi kira ga sauran 'yan uwa da suke tare da mu a cikin garin Gusau da jihar Zamfara da ƙasa ta Najeriya, su ba Allah dukiyarsu, domin duk wanda ya ba Allah rance, ran da zai karɓa zai yi farin ciki da rancen da Allah zai biya masa. Da ƙarshe, ina ƙara godiya musamman ga 'yan uwa daga uban ƙasa da kuma shugaban wannan markazi da malaminmu na'ibin masallacin Umar bin Abdulaziz da sauran 'yan uwa da ban san sunayensu ba. Muna godiya da suka ba da lokutansu domin ganin cewa an karrama mu kuma muhimmantar da al'amarinmu. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su inuwa ranar da babu wani inuwa sai inuwar shi. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka ma dukkanin mahalarta wannan wuri da alkhairi. Wa kullu amin wa antum bi khairin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.